Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba ɓoyen cibi, wanda ni Altine Masakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau za mu tattauna ne akan matsaloli da kuma tasiri na yajin aiki na malaman jami'o'i. Kuma mun taɓa yin wannan magana, amma dai wannan lokaci mun zaɓo wato wani malamin jami'a ne, shugaban malamai, ƙungiyar malamai ta Jami'a Usman Dan Fodio da ke Sokoto. To yau mun ɗauko uba, shi ba malamin jami'a ba ne, ko dai da yake ya taɓa aiki, amma dai misali ya taɓa aikin jami'a, amma dai yau mun ɗauko shi matsayi ne na wato uba. Kahin in gwado muku shi mu tattauna tare da shi, bari mu yi abin da mun ka saba, mu kewaya mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin a ganin su shi wannan yajin aiki, shin wai menene tasirinsa ga ci gaban ilimi a arewacin Najeriya?
Ranar wanka.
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 Ni a nawa tunani ko a nawa gani, a matsayina ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, kamar bai da wani tasiri ko alfanu.
Gaskiya zai kawo ci baya ga karatun ɗalibai.
Mu da ɗalibai, gaskiya za mu ce bai da tasiri, saboda ni gaskiya zai kawo muna naƙasu ga neman ilimin 'ya'yanmu waɗanda ke tasowa.
Jami'o'in da muke da su suna da matsaloli da yawa.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To, masha Allah. Masu kallon sauraron mu, yau muna tare da wani kamar wani ce uba, wanda ya kasance shi yau zai ɗauki makwahin uba ne, domin yana da 'ya'ya kuma ya yi aikin gwamnati, dattijo ne, saboda haka ya san yadda uwan yara za su ji. Matsayi ne na uba, matsayi ne na ɗan Najeriya kuma ɗan arewacin Najeriya. Yau jama'a muna tare da, za mu tattauna ne tare da Alhaji Ibrahim Magaji Gusau. Alhaji Ibrahim, muna maka barka da zuwa da cikin wannan shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba ɓoyin cibi.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, ga arewacin Najeriya ne, na tabbatar da idan aka ce Alhaji Ibrahim Magaji Gusau, to da ikon Allah in wani bai ji sunan nan ba, in wani bai gane sunan nan ba, to yawanci da yawa za su gane. Alhaji Ibrahim, yau ka ji abin da muke son mu tattauna a kan shi. Idan muka diba, malaman jami'o'i suna yajin aiki kusan za a ce makonnai, kila ma sun yi wata yanzu suna yi, kuma abin yau gobe yau gobe, abin gashi har ya kasance yaranmu suna gida, har yanzu dai ba a samu sulhu ba. Shin matsayinka na uba, kamar wanda ce matsayinka na dattijo kuma ɗan arewacin Najeriya, kai ya ake kallon wannan yajin aiki na malaman jami'a?
To, auzubillahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Bisa gaskiya, kowane uba baya buƙata ya ga cewa yaro ne da zai shiga jami'a da sunan shekara 3, ya ɗauki shekara 5 ko 7 bai ƙare ba. Matsalolin rayuwa, matsalolin shi kan shi yaron, za a sa shi cikin wani yanayi na taraddadi. So da yawa za ka ga mu ɗin nan mun fi son mu tura yaranmu, wasu mu su tura yaransu wani waje su je su yi karatu don ba a yajin aiki. Yaron da zai ɗauki shekara 5 su Najeriya ya ƙare makaranta, in ya tafi waje za a ga shekara 2 ya ƙare ya dawo. Saboda me? Saboda can ba a yajin aiki. Amma nan matsalolin da ke faruwa, ni tasiri ban san ma dalilin da zai sa malaman jami'a su ɗauki dalilin da za su ce su yi yajin aiki saboda matsalar jami'a ba, bayan su suka jawo matsalar jami'a da ta kai fagen ba za a iya yi musu abin da suke son a yi ba. Alal hakika, duk wanda zai tsaya ya diba daga yawan Najeriya, daga yawan jami'o'in da a cikin Najeriya, in ka ce za ka kwatanta ta da jami'o'in da ke cikin ƙasashen waje, za ka ga cewa mu a nan Najeriya ba mu tsaya muka diba wace jami'a ce za ta zama to za ta yi specializing, za ta kware a kan fanni kaza ba, ya zama sauran fannunukan sai dai ta yi su a ƙananan level, amma dai ba za ta yi shi babban level ba. Equipments na wannan Kayan aikin sai a kwashe su daga wannan jami'a a kai su ga jami'ar da ita kuma za ta kware ga wannan fanni.
kayan aiki.
Kaga idan aka yi categorizing jami'ar Sokoto ba ta yin komi banda Islam, banda law, to duk inda aka yin law a arewa za a mai da ɗauko littafan nan a kawo su jami'ar Sokoto. In kuma medicine za a yi, aka ce jami'a Ahmadu Bello je za ta yi medicine da science, ina fata gane, to duk kayan sciences da medicine ɗin nan na jami'ar Sokoto zai koma makarantar nan ta Ahmadu Bello University. Malaman da muke da su a Sokoto waɗanda ke yin wayannan abubuwan, su ma za su je can su cika guraben da babu a wannan jami'a. Ina fata gane. So wayanga abubuwan shi ke kawo tasiri ya zamanto an samu qualitative education, ba haphazard ba.
Eh, ina jin.
Ina fata gane abin da ke faruwa.
Eh, haka.
So da kaga a can lokacin da ana karatu, Zaria ita ke take yin law kamin Bayero ta soma. Ai kaga yawancin mutanen da an ka karanta sun kai graduating daga Faculty of Law na Ahmadu Bello University, ai mutane ne wanda sun an kasancewa sun kware. Amma da abin ya faɗaɗa, to za ka ga cewa littattafan da za a sau a kai ma Bayero, a kai ma Sokoto, a kai ma Zaria, a Jos, a kai ma ina, babu su, ba za su isa ba. So ina ganin matsala ita kanta tana kawo wannan. Sannan ita kansu malamai da su yi tsaye su ce lalle lalle sai an ba da wannan abu sannan za su koma za su yi aiki, to su kansu ba da gaske suke ba.
Alhaji Ibrahim Kaya Mai Can, zan so in tambaye ka, shin ka ko san dalilin da yasa sun ka je yajin aiki?
Suna yajin aiki ne suna magana cewa babu kayan aiki, babu laboratory, babu menene, babu menene, babu menene. To ni a sani na, ni da na yi karatu a Najeriya, na yi karatu ƙasashen waje, littafan da ake karatu, ni a sani na, na yi a karatu a Najeriya, a lokacin da ni karatu a Zaria, malami idan ya zo mu a cikin ajinmu, zai muna lecture ne. Idan ya yi muna lecture, zai rubuta mana cases a bango, mu shiga library, duk inda za mu shiga sai mu je mu sai mun nemo information ɗin nan. In ko littafi guda a cikin wurin nan, duk wanda a cikin ajin nan sai ya tsaya wani ya ƙare sannan ya samu yin amfani da shi. Amma ina son ka gane, to a halin da ake ciki yanzu, su suna magana babu littafai. Ina fata gane. Shin me suka yi na game da kafa bookshop da za a iya ɗauko littafan nan a sawo su a kawo su? Mu a da muka yi karatu a Najeriya, muka yi karatu a waje, a waje din zaka je ka ga bookshop an aje. Mu wanda ya ƙara karatun shi bana yana iya ɗaukar tsohin littafan shi ya je ya kai wannan bookshop ɗin ya saida. Saboda haka kai in ka taho ba sabo, in kana son ka sai sabon littafin, kana da kuɗin sayan sabon littafi, Ka saya.
ka je ka sayi.
In baka da kuɗin sayan littafi, ka sayi second hand. In baka da kuɗin sayan second hand, ka shiga kwamfuta, ka shiga in Google, ka nemo wannan littafin ka karanta. In photocopy za ka yi, ka yi photocopy.
To ai su ba wai suna magana akan littafai kawai ba fa. Har da saura, misali waɗanda ke harkar kimiyya, suna cewa babu abubuwa waɗanda za a yi gwaje-gwaje da sauransu sauransu, da kuma irin azuzuwa sun yi kaɗan, ana cunkuso yara da dai sauran wasu matsaloli.
Maganar cunkoson yara, in ka dibi Najeriya, ba irin wani shekarun baya ba ne. Muna da population ɗinmu ya yi yawa. Ina fata ka gane. Saboda haka dole a samu population control, dole a samu yawan yara. Kuma duk da yawan ɗin nan da aka ɗauka, cinkoso ɗin nan, har yanzu ba bai ɗin percentage ɗin da aka ɗauka yara zuwa makaranta bai kai yawan abin da ake son a ɗauka ba. Ba abin da ke faruwa, yawan equipment da kake magana, ai faculty ya kamata, ba dole ne wata university ta ce sai ta yi abin da wata ke yi ba. Ina fata ka gane. Baki da kuɗin da za ki yi faculty of engineering, don me za ki ƙirƙiro wannan faculty a makarantar ki? Waɗanda kike da, ki tsaya ki yi equipping nasu, ka yi amfani da yadda za a yi equipping nasu, zama kin tabbata cewa level ɗin wannan equipment ya. Ina fatan ka sani sanin cewa yawancin jami'o'in da muke da su fa yanzu, malaman ba su isa ba ma. Malami na Zaria zai zo, shine zai karanta wa Zaria, shine zai zo ya yi part time a Sokoto, shine zai je Birnin Kebbi ya yi part time. Ina fatan kana abin da ake ciki. Saboda me? Saboda nan an zo an yi program, nan an zo an yi duplicated nashi, can an je an yi duplicated nashi, kuma abubuwan nan babu su isa. Amma saboda neman ka samu su sami ƙarin grant, sai su kirkiro project. Ko wanda vice chancellor ya taho, abin da yake so ya kirkiro wani sabon project don a ce ya yi kaza, ba ya yi developing abin da ya iske ba.
Shin yawan wannan makarantu ne da aka yi, da ce kamar sun yawa, ba su da tsari?
Ba su yi yawa ba.
To, ba a yi musu tsarin da ya To, laihin malaman makaranta ne ko dai laihin gwamnati?
Ba a yi musu dai tsarin da ya kamata ba. Ai ita gwamnati ai ba ta abin da za ta iya yi. Duk abin da ta shirya ta yi, malaman makaranta za su zo su kawo masa cikas a ciki. Ai akwai National Universities Commission. National Universities Commission ita ke controlling ɗin programs na universities. Ina fata ka gane. Amma ai proposal ne ya kamata a ba ministry, a ba gwamnati, cewa ana son a yi regulating ɗin programs na wannan jami'a da wannan jami'a. No, bari gaya ma gaskiya. Idan yau gwamnatin tarayya za ta ce yau to ta yi earmarking ɗin Sokoto da Kano, ga program ɗin da za su yi. Ina fata ka gane. Malaman da ke wannan program ɗin, duk inda suke, za su dawo wannan wurin. Kaga is enough, an samu enough malamai. Ina fata ka gane ake. Ba dole sai an ce an je ana ɗauko mutane daga wasu wurare ba. Idan an ce Zaria da Jos ga abin da za su yi, duk malaman da ke wannan Sokoto da Maiduguri, wanda zuwa da Bayero, wanda suke da wannan course din, sai su koma wannan wurin su ci gaba da yi. Wato program din ne babu wanda zai zo ya yi tunkari gwamnati na cewa ga abin da ya kamata a yi deregulating din programs na university. In ana son a samu tsari na ilimi ya yi kyakkyawa a Najeriya, dole sai an yi designating universities waɗanda za su zama centers for specialization. Ina fata gane. Amma babu wanda zai iya yin wannan because akwai wata manufa kila a baya.
To, su suna faɗin an yi zama da su, sun ce ga matsaloli, an zanna da su yau, gobe an zanna da su akan za a biya musu bukatocinsu, a gyara albashinsu, a yi musu inshora da dai sauran wasu abubuwa, kuma a tabbatar da cewa makarantun ne akwai kayan aiki isassu waɗanda za su iya karantar da yara su zama abin ƙwarai idan ka kamanta su da makarantun nan waje.
Ina son ka sani, ne babu wanda ke samun albashi mai tsoka a Najeriya irin malamin makaranta da likita.
To, su ko 'yan siyasa ha?
'Yan siyasa wannan ai idan shi in ka ce sai ka gwada da ɗan siyasa sannan za ka ce ai ina wannan na an san ka, ai su ba albashi ake ba 'yan siyasa ba.
To, ai wasu suna ganin cewa
Ai ba albashi ake ba 'yan siyasa ba.
To, ko da shike Ko da yake
Allowances ne. Abin da ke faruwa, abin da ke kawo matsala, mutane sun sa idonsu saboda an samu wrong impression na ɗan siyasa ya samu kuɗi ya zo ya raba. Ina fata ka gane. Saboda haka su waɗanda suka shirya albashi sai suka yi ƙoƙarin suka sa allowance ɗin ɗan siyasa fiye da Ya zai raba.
wanda zai samu ta ya raba.
Amma inda za a diba a university, za ka ga babu malamin da za ka ga cewa wanda ya kai level na professor da bai an san million plus. Babu shi. Bayan albashin ka fa, ana biyan ka kuɗin makin jarab takarda ma in za ka yi makin sai an biya ka. Yaro ya yi jarabawa, sai an biya ka kuɗin makin. Research, sai an ba kuɗi ka je ka yi research. Kuɗi ne da yawa maƙudai ake kashewa a wannan wuri. Duk da haka nan masu abubuwa ne.
Ina fata ka gane. Ni da ni kawar da ni aiki a university, na san tasirin albashin da ake biyan malamai yanzu da wanda ake biyan su a da. But abin da ke faruwa, ni kawai nake gaya maka, idan ka gode ma Allah da abin da kake samu, zai ishe ka ko menene. But the problem is, idan ka ce zaka dibi wani na an saka kaza, saboda haka dole kai ma Sai ka samu kazan nan.
sai ka yi haka.
To a wannan ne ake samun irin wayannan matsaloli. Da mutane jami'o'i ba sa dibin abin da 'yan siyasa ke samu, suka dogara ga albashin da ake basu, suka gode ma Allah da shi, zai ishe su laluran su na yau da kullum. So da yawa za ka ga da jami'a, za ka ga malamin makaranta bai ma ko keke ko mota ba zai iya saya ba. To yanzu jami'a za ka ga su suna gina gidaje da sauransu. Saboda me? Saboda an gyara welfare nasu. Ina fata ka gane. Ina fata ka gane. Likitoci kawai yanzu likitoci su ma da kansu, in ka diba shi ma nasu, da likita iyaka ta yi aiki, amma yanzu an ba shi dama yana buɗe clinic nashi. Za ka ga cewa in ka je asibiti yanzu, equipment ɗin da ke asibitin gwamnati ba za a kula da ita ba, sai ta lalace, saboda likitan na ya tafi ya buɗe abin da nasa. Ina fata ka gane. Ko menene shi jami'in malamin makaranta yana da nashi shi ma. Ai kaga matsalolin da ke faruwa, ai malamai maimakon su je su yi ƙoƙari a zo a buɗe bookshop ana sai da littafai da kake magana, ko kuma a kawo equipments ana saidawa, ai za su ɗauki littafin su ne su ɗauko su ce makaranta, gashi littafai, ku je ku yi photocopy, amma in kun je ku rubuta sunan ku. To an ce ma yaro ya je in ya saye ya rubuta suna ne, kana da maki 10. To dan me yaro zai tsaya je ya je neman littafin saya? Ba dole na malamin nan zai saya ba? So problem shi kan shi akwai matsaloli da za kamata a tsaya a diba a cikin sha'anin university. Amma su kansu malaman ba bisa gaskiya suke da tsaye su ce lalle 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 sai gwamnati ta sa a equipment kaza kamin a ci gaba da karatu ba. Wannan inda suna da kishi na su 'ya'yansu na su students nasu, za su ci gaba da yi ne su gani ya za su kyautata equipment ɗin da suke da su yanzu. Sannan kuɗin da suke tarawa, duk jami'a da ka sani na tara kuɗi. Shin me suke yi da kuɗin da suke tarawa?
A nan irin ga wannan shiri mun tattauna tare, kamar wani ce wani shugaba na malaman jami'a, inda na ce mishi wannan matsala wai ba su tunani irin yadda 'ya'yan talakawa suke shiga. Sai ce a'a, su ai kishin 'yan talakawa yasa, saboda haka idan ba su yi hakan gaba, jami'o'in Najeriya lalacewa za su yi gaba ɗaya, ya kasance an zama rantar. Amma kai da haka ba kana ganin ba haka ba.
Ba gaskiya ba ne. Ba wani kishin nan Najeriya ba ne. A'a, wannan ni kawai abin da ɗauka, ni fa na ɗauki wannan abubuwan, bari in gaya maka. Wannan abu da kake gani malaman jami'a na yi ba wani abu ne ba, ni na ɗauke shi siyasa. Siyasa ce tasu ta university. Siyasa ce ta jami'a, ta university. Abinda suke buƙata, a'a, ba za a zauna lafiya ba idan aka ce ba a yi tunkari gwamnati ba, wani ba zai samu zama vice chancellor ba, ko ba zai samu zama deputy vice chancellor ba, su ma'aikata ba za su zaɓe shi ba. Ina fata ka gane abin da ke. Saboda haka yadda ka zama more proactive a cikin jayayya da abin da shi ka sa ka samu mukami a cikin jami'a. Ina fata ka ga abin da ke faruwa. Wannan siyasa ta university ita ma tana da irin wayannan abubuwa. Amma ni abin da ke so in gaya maka, gwamnatin Najeriya tana iya mai da jami'o'i su zama center for excellence idan za a tsaya a diba a ce, ok, muna da jami'a 90 da nawa kaza a cikin Najeriya, jami'a nawa ya kamata mu sa ta zama specialized ga science? Duk equipments din science din da a sauran wurare Sai a ɗauka mai da ita wannan jami'an nan.
Sai a ɗauka.
Wace university da wace university ne za mu tabbata cewa suna da program na medicine? Duk equipment na medicine su ma sai a mai da su can. Amma ba wai yana nufin za a kashe medicine a ƙananan sauran university da an ka soke ba. Ina fata ka gane. A'a, specializing dai ba za ka yi ba sai ka je wancan university ka je ka yi.
To, Alhaji Ibrahim, wanga tsari da ake tunani kila na gaba na yanzu dai muna cikin matsala domin 'ya'yanmu suna gidajensu, mallamai suna yajin aiki, gwamnati bata biya bukatoci ba. Saboda haka, amma dai kafin mu zo, bari mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin wai su a ganin su wannan yajin aiki da malaman jami'o'i ke yi, waɗanne irin matsaloli zai kawo ga ci gaban arewacin Najeriya?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
Wanda ka tunani ya ƙara karatun cikin shekara 4 ko 3, to kaga ya aka yajin aiki aka ci watanni ko shekaru, to kaga an ƙara Bata mai lokaci.
Gaskiya aka cewa angulu ta koma ma gijinta na tsamiya. Akwai ci baya ƙwarai da gaske da wanga yajin aiki har suwa a nan arewacin Najeriya.
Yana kawo ci baya sosai.
Duk inda ilimi ya samu matsala, to an samu ci baya.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka,
To, masha Allah, mun ji irin yadda 'yan arewacin Najeriya suka faɗi matsalolin da suke gani wannan yajin aiki ke kawowa. Yanzu kai za mu so mu tambaye ka matsayinka na uba, kamar muka ce, shin wannan yajin aiki da malaman jami'o'i ke yi, menene a matsalarsa ga ci gaban ilimin arewacin Najeriya?
Wato abin da ka so gane, ko kuma nake son jama'a su sani, mu fa arewacin Najeriya muna baya ƙwarai ga sha'anin ilimi. Sannan idan ka lura, za ka ga shugabannin da ke kawo wannan yajin aikin ba mutanen arewa ne, amma mu 'yan arewa sai mu goyi baya saboda ba ma kishin kanmu. Matsalar mu, ba ma kishin kanmu. Abinda aka tsere mana da shi tun zamanin da shine ilimi. Shine ya kawo ƙasar Yarbawa suka tsere mana diplomatically, suka akan development na kan ci gaban na ƙasa. Gobe haka, jibi haka, ba mu da kishin kanmu. Duk abubuwan da muke da shi a arewan, ai idan mu 'yan arewa mu tashi tsaye muka ga tasirinsa ba. Ok, naji jami'an university sun ce suna tashi, suna zanga-zanga. Me zai sa university na jiha da jihohi ke ɗauka kuɗi suna biya za su shiga cikin yajin aikin?
na jihohi
Ai sai su ci gaba da karatu. Ina fata kamar da kana fata ka gane. Idan aka yi haka nan, ai ka ga matasa mu ɗiyanmu za su ci gaba da karatu su. Amma jami'ar jiha wadda ba ruwanta da sha'anin gwamnatin tarayya, ba ruwanta da komai, equipment ɗinta jiha ke bata, ta zo ta ce ta shiga cikin yajin aiki saboda wai ita ma Ita ma jami'a ce, kuma mu malaman makaranta ne, malaman jami'a ne.
Ita ma jami'a ce.
Ina fata gane. To ai duk rashin kishin arewa ɗin. Saboda haka ni ina ganin da ya zamanto mutanen arewa, jami'an su jihohi na arewa suna ba sa zanga-zanga idan university da gwamnati tarayya na zanga-zanga, da ba za a koba yin irin wannan zanga-zanga ba. Ai yanzu akwai jami'ar Najeriya ta federal government da ba ta zanga-zanga a yanzu. Me yasa? Saboda ba su damuwa. To ni ina son ka gane, mun fa arewa muna da matsala. Matsalar mu ba ma kishin arewa. Duk wanda ya ce maka cikin ma'aikatan nan suna kishin arewa, da baki ne, amma a tsaya a yi kishin arewan, to ba gaskiya ba ne. Abinda suke fata da shi dai, a'a, bari in yi jidali don in samu, ko kuma a sa ni cikin kaza, ko kuma in samu wani abu, ko kuma a'a, bari in yi jidali don su. To yaron da ke son ya kare makaranta ta shekara 3, ka kara mai shekara guda, ka kara mai shekara 2, me ya tasirin sa? Me taimakon me kai masa?
Wai ina a magana da suka cewa, misali na tambaye shi, kamar na ce wanda mun kai hira shi, na kame wannan matsala, ya ce ina amfanin baɗi barai, wai ko da sun kare ba su kare da wani ilimi tun da babu kaya cikin jami'o'i.
Yanzu lokacin da aka soma jami'a Usman Dan Fodiyo, ai babu kayan, amma waɗanda sun kai karatun likita a nan Sokoto sun yi kowa iya likitanci a Najeriya. Duk duniya kana samun su. Menene? Ai determination, I mean, wato mutum ne ya tashi ce zan yi kaza kuma zan yi shi din. Amma matsalar da ke faruwa, in ka diba, mutum ne ya tashi yana ɗan ƙaramin karatu, maza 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 maza, saboda ya ɗebe wannan, ya ɗebe wannan, ya ɗebe wannan, aka ce ya zama professor. Bai damu ba zama professor. Mu a lokacin mu, a lokacin da muka sani, kamin ka zama professor sai ka kai shekara kusan 70 ko 80.
Sai ka farin gashi.
Sai ka farin gashi. Amma yanzu sai ka iske yaro dan shekara 25, 30 an ce ya zama professor.
To ba ka ganin ci gaba na an
Babu magana ci gaba, illa ana abin ne yake lalacewa. Abin ne, karatun ne ke lalacewa. Karatun ne ke lalacewa saboda research ne da mutum zai je yayi. Amma yanzu kai malami yana iyaka abinda wannan student ya rubuta, abu wannan student, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, shine zai hada ya je yayi abin da nasa. Amma a da, kamin ka ce yau a ce maka ga professor, to sai ka zo ka gansa.
To Alhaji Ibrahim, yanzu dai kuwa a kuwa yajin aiki dai mallamai na yi, gwamnati har yanzu ba a shirya ba. Ɗaya Ɗayan mu suna nan abin. Shin wai ni yanzu ina zan tambaye ka, shin idan yanzu za ka iske taron malaman jami'a, shin wace shawara za ka ba su, ko kuma me za ka ce musu bisa ga wannan?
Shi sha'ani na aiki a ciza ne a busa. Ka gane? Ba za ka ce sai ka samu 100% na abin da kake so ba.
Wanda haka so.
Idan ita gwamnati tarayya tana iyawa ta baka, in kana neman kashi 100, ta baka kashi 20, fara da shi, a ci gaba da yi. Amma ka ce a'a, baka an sa kashin nan 20, sai ai ma kashi 100 nan bisa 100, to babu gaskiya a ciki. Shi ni abin da na ɗauka, duk abin da zai kawo na saɓani tsakanin ma'aikaci da wanda ya ɗauke shi aiki, shine a zauna a tattauna, a taho a tsaya tsakiya. To ni shawarar da zan iya bayarwa kenan ga su Don kishin arewa, ga kishin arewa, su mai da kubensu ƙasa.
Su ga malaman.
Abin da gwamnati take badawa yanzu a gani, a ansa, a yi amfani da shi, amma idan suka ansa fa, a nemi wani wuri specialize, a yi specialize na shi. Ina ba ta gane. Ba a baka naira 10,000 ba, ka raba ma wannan, ka bashi 2,000, ka ba wannan 2,000, ka ba wannan 2,000. A'a, idan an baka naira 10,000, ka dawo makarantar ka, ka zauna, ka ce, "Ok, to muna da kaza, za mu kashe 20,000 ga wanga wuri, za mu kashe 10,000 ga wannan, za mu kashe 10,000 ga wannan, to ya za mu yi?"
To mi a shawara ka zuwa ga gwamnati ita kanta bisa ga wannan matsala take ce take can?
Kamar yadda na gaya maka, ni kai na shawara ne ga ba gwamnati, ita ce shawarar da ba malamai. Gwamnati ta diba, shin equipment ɗin da ake cewa babu su, shin babu su ɗin ne, ko akwai su, rashin kula ne ba a gyara ba? Don akwai matsala. Yana yiwa akwai equipment amma babu gyara.
An ba su, kila ma an so an ba su.
Sun lalace. Ina wata gane, saboda dai ana son a ce kullum ana sai an sake yi. Ina fata gane. To ai akwai wurin da ma ba dole ne waɗannan equipment sai an yi su ba. Yanzu wanda ke arts da menene, ina ruwan shi da equipment? To in science ake babu equipment da medicine, okay, a je a nemi kuɗi don science and medicine, a bari masu yin arts su ci gaba da karatu.
Kawo a cikin jami'a ko?
A cikin jami'a.
Eh, kawo.
Ina fata gane abin da ke nufi. Okay, ba mu da kayan aiki a science, ba mu da kayan aiki a medicine. To a bari wannan malaman tunda babu shi, in ya so a je a tunkari gwamnati ga wannan. Amma su masu yin art, masu Islamic studies, masu history, masu public administration, masu law, masu mene, su je su yi, tunda suna da kayan aikin. Ni ina ganin yau ne, amma dai duk da haka nan, ita kanta gwamnati ya kamata ta tausaya, ta dibi matsalar yawan yaran da ke waje suna jiran su koma makaranta. Mu fa yanzu fa matsalar muna cikin time bomb ne. Ga yara ma sun yi graduating, babu aikin da za su yi, suna nan suna ragagan ba bisa hanya. To ka je yaron ma da ka zuwa yana karatu, an ɗauki hankali ne ga karatun, ka je ka rufe makaranta ma ya dawo shi ma ya shiga garan ba. Me zai hana a samu ƙarin laifuka da abubuwa a cikin ƙasa?
To, masu kallon mu, sauran mu, yau dai kamar da kuka lura mun tattauna ne akan tasiri da kuma matsalolin yajin aikin malaman jami'a ga ci gaban arewacin Najeriya, inda kuma muka tattauna tare da Alhaji Ibrahim Magaji Gusau, wanda a matsayin shi na uba muka tattauna da wannan, kuma kun ji irin yadda ta kasance da mu da shi. Alhaji Ibrahim, muna godiya bisa ga damar da ka ba mu.
To masha Allah, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.